Assalamu alaikum jama'a masu saurare. Barkanmu da zuwa AMD Hausa TV, tashar da take nishaɗantar da ku, take kawo muku labarai da waɗanda kuka sani da waɗanda ba ku sani ba. Ku dai ku kasance da wannan tasha ta AMD Hausa TV. Yau ma kamar kullum ga mu a cikin sabon shirin mai suna Fitattu 10, wanda a wannan shiri ne za ku ji addinai guda 10 waɗanda suke a faɗin duniya. Duk kuɗinka, duk arzikinka, duk iliminka, matuƙar ka taɓa yin wani suna a faɗin duniya, to kana ɗaya daga cikin wannan addini. Ku biyo mu a cikin shirin. Kuɗi ba komai bane a duniya. Addini shine wani abu a rayuwar ɗan adam. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku addinai mafiya girma a faɗin duniya tun daga kan na 10 har izuwa na 1. Za mu fara da addini na 10 ne, wato addinin Bahai. Akwai mabiya wannan addini a faɗin duniya kimanin miliyan 7. Buhai Hulen shi ne wanda ya ƙirƙiri wannan addini. Shi dai Buhai Hulen ya yarda da gamayyar addinan Jesus da sauran addinai, duk ya ɗauke su kamar ɗaya. Masu bautar Buhai Hulen sun yarda da akwai alloli da yawa a duniya, kuma sun yarda da kowane addini daidai ne. Masu bautar Buhai Hulen suna bauta ne cikin sauƙi kamar yadda suka yarda da wannan addini nasu. Mutanen wannan addini na Buhai suna da wajen bauta har guda 7, wanda duk inda suke so nan za su je su gabatar da bautarsu. Sai addini na 9 shine addinin Judaism. Akwai mabiya a cikin wannan addini kimanin miliyan 14 a faɗin duniya. Wajen bautar Judaism na farko shine Solomon Temple a ƙarni na 832 a Jerusalem. Ibrahim shine wanda ya ƙirƙiro wannan addini na Judaism. Ana kiran mutanen wannan addini da suna mutanen Juda. Sai addini na 8 shine addinin Spiritism. Akwai mutane a cikin wannan addini kimanin miliyan 15 a faɗin duniya. A shekarar farko na ƙarni 19, akwai wani mutumi da ake kiransa da suna Alin Kudak. Akan kowane addini, shi wannan Alin Kudak ɗin ba manzo ba ne, saboda su wannan addini na Spiritism ba su yarda da akwai manzo ba. Su suna amfani ne da binkice-binkice da sihirce-sihirce. Sannan wannan addini yana kamanceceniya da addinin Kiristan, saboda suna amfani ne da testimo, ma'ana mafalki. Sai dai wannan addini su ba su yarda da cewa Jesus ɗan Allah ba ne. Su sun yarda da cewa rayuwar ɗan adam ba ta ƙarewa har sai ya mutu, kuma idan ma ya mutum, ruhinsa ko fatalwarsa zai dawo ne kan iyalansa. Kaga kenan su mutanen wannan addini suna nufin cewa ruhi baya mutuwa har abada. Sai addini na 7 shine addinin Sikhism. Akwai mutane a cikin wannan addini kimanin miliyan 23 a faɗin duniya. Babiya Sikhism ya soma ne daga Guru Nanak, shi kuma a Pakistan yake. A ƙarni na 16 ne shida daga cikin wannan addini suka yarda cewa akwai Allah kuma shi ne maɗaukaki. Su waɗannan guda shidan suna bauta wa Allahnsu ne kaɗai. Sannan shi wannan addini na Sikhism yana koyar da mutane abin da ka yarda da shi, shi za ka bautawa. Sannan shi wannan addini yana kamanceceniya ne da addinin Hindu. Abin mamaki da wannan addini, suna da wajen wani bauta guda ɗaya a tsakiyar ruwa. Sai addini na 6 shine addinin African Traditional Religion. Akwai mutane a cikin wannan addini kimanin miliyan 100 a faɗin duniya. Akwai addinai da yawa da 'yan Afirka suke gabatarwa saboda yardarsu. Mafi yawancin mutanen Afirka sun yarda da addinai masu kamanceceniya da juna. Sun yarda da na gaba da su ya zama Ubangijinsu. Sun yarda da tsafe-tsafe da suhirce-suhirce, kuma sun yarda da akwai wani wanda ya fi su kusanci da Allahnsu. Sannan addinin yana ɗauke da zubar da jini da yanke-yanke a kowane lokaci. Su mutanen wannan addini sun yarda da jin daɗin rayuwa da kuma sauran abubuwa. Sai addini na 5 shine addinin Buddhism. Akwai mabiya wannan addini a faɗin duniya kimanin miliyan 376. Kamar yadda masu ƙididdiga suka faɗa, shi Buddhism an haife shi ne a Lambibi A ƙarni na 553. Asalin sunansa Strupa Justip, shi ɗan sarki ne wanda yake rayuwa ta jin daɗi da ƙasaita. Bayan ya bar sarauta, sai ya koya wa mabiyansa irin bautarsa, kuma suka bi shi babu hamayya. Ya mutu ne yana da shekara 80 a duniya. Yanzu wannan addini ya mamaye Indiya. Sai addini na huɗu shine Chinese Traditional Religion. Akwai mabiya a cikin wannan addini kimanin miliyan 394 a faɗin duniya. An ƙirƙire shi ne tun ƙarni na 600, Muhain Dynasty. Su mutanen wannan addini suna bauta wa Allahn Chinese ne, kuma sun yarda da wannan addini sosai da sosai. Sai addini na uku shine addinin Hindu. Akwai mutane a cikin wannan addini kimanin miliyan 900 a faɗin duniya. Hinduism addinin yanayi ne, kamar a ce addinin rana. Shi wannan addini na Hinduism ya fara ne a India, kuma mutanen India sun yarda da wannan addini sosai da sosai. Shi wannan addini ya fara ne tun ƙarni na 300, amma wannan addini yana da matuƙar wahala sosai da sosai saboda yana da tsarabe-tsarabe a cikinsa. Ya danganta ne da gidan da ka fito. Sannan wannan addini suna da alloli har guda uku a cikin wannan addini wanda suke bautawa. Akwai gunkinsu mai suna Bishinu, sannan akwai Brahma, sannan akwai Shiva, sannan akwai gunki mai suna Oshanti. Sai addini na biyu shine addinin Christianity. Akwai mutane a cikin wannan addini kimanin biliyan 2 da miliyan 1 a cikin wannan addini a faɗin duniya. Kiristan sun yarda da wannan addini sosai da sosai, sannan suna amfani da wani littafi mai suna Bible. Sannan wannan addini yana nuna wa mabiyansa cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, Father, Son, Holy Spirit. Ba za a iya raba su ba har abada. Sannan wannan addini suna da ɓangarori har guda uku, sannan suna yin bauta iri guda ne a faɗin duniya. Sai addini na ɗaya shine addinin Islam. Akwai mutane a cikin wannan addini kimanin biliyan 1 da miliyan 500 a faɗin duniya. Sannan wannan addini suna da wani littafi mai suna Ƙur'an. Sannan sun yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, sannan yana da saurin fahimta. Mutanen wannan addini suna bauta wa Allah guda ɗaya ne duk faɗin duniya. Sannan sun yarda da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ɗan aiken Allah ne. Wa'yannan su ne addinai guda 10 waɗanda muka lissafa muku daga wannan tasha tamu mai albarka, AMD Hausa TV zalla. Sannan waɗannan addinai mun lissafa su ne ba don cin zarafin wani ko cin zarafi ga wani addini ba. A'a, mun lissafa waɗannan addinai ne domin mutane su san adadin addinan da suke duniya. Sannan muna cigiya idan da wanda ya san wani addini wanda ba mu lissafa shi a cikin waɗannan addinai guda 10 ba, to da Allah ya ƙoƙari ya sanar da mu a wannan gidan talabishin namu mai albarka na AMD Hausa TV zalla. Mun gode, mun gode. Daga bakina ni mai karantawa Abdulaziz Samina Abdulaziz ɗan Hausa.